Assalamu alaikum. Ku yi sharing, ku yi sharing abokaina. Zuwa wanga CNSP ta hushi. CNSP billahi lazi ta yi hushi. CNSP ta sayo jirage na sama. TB2 na Turk. Ta sayo jirage na sun kai jirgi 10 na sama sama na sarariyan sama, ga sunan ga TB2 waɗanda ka kariyar ƙasa. Duk ƙasar da adda waɗanga jirage ba za a yi mata barazana ba. Zuwa wanga CNSP ta yi abin ƙoƙari, kuma mu zaka mu yaba mu duka. Ni dai na yaba. Kuma Allah ya ba su sa'a, Allah ya taimaki Nijar, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasar mu. Vraiment félicitations. Abin da CNSP ta yi ya burge ni. An sayo waɗanga jirage domin sunan ƙasar mu Nijar. Allah ya ba su kuɗin da za su sayo wa jiragen da sun kai jirgi 1000 dan dai Nijar ta kwanta lahiya ta tashi lahiya. Vive le Niger, c'est le Niger qui gagne. Salamu alaikum.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, barkanku da wannan lokaci. Abubuwan da suka faru ta wa Michael Langley a Benin da ina da Algeria. Wato duk wanda ya san Michael Langley ya san karan farauta Amurka ne, dama ba Amurka ne. Shi yasa ake cewa karkala fada ta cuce ka. Yadda a yanzu muka rige muka waye, ba za ka iya cutar mu ta hanyar addini ba, insha Allahu rabbi ba za ka iya cutar mu kuma ta kalar fata. Abubuwan da suka faru a Benin yana tabbatar mana da cewa Michael Langley ya san abubuwa da yawa da za su wakana. Ku dibi zuwan Michael Langley a Benin, ku diya abin da ya faru da Benin, a takin da aka yi a Benin. Ku tsaya ku natsu ku yi tunani. Shi wannan Michael Langley bayan kuma ya yi wannan magana kamar yau game da gwamnatin Burkina Faso, a inda yake alakantar da satar zinariya ga shugaban ƙasa Ibrahim Traore, wanda mun san ƙarya ne, wanda bai da ma buƙata a ce ba gaskiya ba ne. A ran da ya yi wannan abun da dare, da safen ne aka so a kashe Ibrahim Traore. To amma ban sani ba idan har yanzu akwai waɗansu abubuwa da muka fahimta waɗanda ni na fahimce su. Duk wani labari da yake tasowa na za a destabilize waɗannan ƙasashen na AES, mafi yawa ana katari a Niger da izinin Allah Maɗaukakin Sarki da kulawa da takatsantsan na ma'aikatanmu, sai a kama ɗaya daga cikin waɗanda ake son a yi waɗannan abubuwa da su. Kamar yadda aka kama wancan journalist na Canal, haka aka kama wannan yaron matashin tsohon sojan Mali wanda ya deserte ya koma kwamanda na Azawad. Bayan kama shi aka samu wannan bayanan. Ba kwana ba mutanen mu suke, wallahi aiki suke yi dare da rana. To bayan wannan, ku dibi tahowa shi wannan ministan na Najeriya, tsohon ambasada wanda yake cewa kawai ya kamata a yaƙe mu. Sai gashi bayan tahowarsa, gwamnatin Algeria ta yi magana a inda take cewa duk abin da ya faru tsakanin Niger da ita, Niger ta so. Kamar me? Idan ka ɗauki wancan mutumin na jakadan Najeriya, mutumin da ɗan saƙon Najeriya, gwamnatin Najeriya da tuwa a Niger, abu biyu ne za su kawo shi: zancen a haɗa kai a tsare iyakoki da zancen wannan gazoduc in Trans-Saharan da ya kamata fito daga Nigeria ya bi Nigeria shiga Algeria. To amma sai dai mu wannan mai nasu da ai gazoduc inda daga ai gazoduc ba mu ba ne masu wahala. Idan ya shiga Algeria, Algeria ce za ta beneficie. Sannan Najeriya ta yi kowa buƙatar ta sai da wannan gas ɗin nata. Mu yanzu insha Allahu rabbi, kamar yadda gwamnati take nan tana ƙera ma'aikatar tace zinariya, ma'aikatar inda yadda za mu yi amfani da uranium ɗin mu surplus, ma'aikata mai kula da harkar ruwa da sauransu, da harkar tsaro. Haka insha Allahu rabbi gwamnatin mu za ta tana da vision, za ta yi tunani ya ma za a yi gas ɗin mu ya zamanto les installations européennes. Mu za mu amfani da abun mu a cikin gida, kawai buɗa za ka yi, kana buɗe kan famfo, kana buɗe kan gas kamar yadda kake buɗe kan famfo na ruwa. Idan wata ya mutu, a zo a ce ma to ga iya gas ɗin da ka sha ka biya. Mu ba Europe ba ne, da gas da rashin gas za mu yi rayuwa. Amma dai shi wannan Langley ɗin kuma kai tsaye bayan ya fita daga Benin, a ina ta yi? Sai shi ƙasar Algeria. Wato munafuci dodo ne.
Mun wuce wurin da yanzu za a yi mana turjin cewa bari mu turza su, sai mun gani kuma za mu ga alheri. Diba ka gani wannan mutumin a inda yake waya. Bai tsaya nan ba, sai da ya haɗa kai da wanda ake son a kashe shugaban ƙasan Burkina Faso. Kamar ka dibi abubuwan yadda suke tawa da Cote d'Ivoire ya zo Benin, daga Benin, Algeria, la hawla wala quwwata illa billah. Ka jama'a ku kabbara ku ce Allahu akbar. Allah yana tona musu asiri muna gani yau da gobe, jibi da gata. Allah kuma yana kare mu. Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana 'yan Niger, maza da mata na cikin garin Faransa, faɗin duniya gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi, ina fatan kowa na cikin ƙoshin lahiya. Yau na zo a wannan ranar 27 da watan 4 na shekarar 2025 miladiya, na in miƙa saƙon gaisuwata da godiyata da confiance kin da mutanen Niger na cikin Faransa suka ba mu confiance na riƙe culture nigérian na tsawon wani su adadin shekaru na mandat na mu matasa mu kawo namu gudunmawa cikin harkar culture nigérian. Kamar yadda kuka sani, mu abun da ya sawo mu cikin wannan tafiya ɗin shine kishin ƙasa da kuma son mu ga an canza abubuwan da suke da buƙatar canji. Amma wannan canjin ba mu kaɗai za mu yi shi ba, tare da ku ne, tare da shawarwarinku na ƙwarai da jan hankalinku da goyon bayoyinku da za ku ba mu, su ne za su ba mu dama ɓangare na culture yau na cikin Haut Conseil des Nigériens de France mu kawo tamu gudunmawa, mu yi aiki tare da ku, da mu da ku gaba ɗaya, mu ga culture nigérian ta samu karɓuwa cikin nahiyar Turai, kuma daga cikin inda muke zaune ƙasarmu ta zama Faransa kenan. Mun gode muku da wannan confiance da kuka yi muna, da ni da dukkan 'yan uwa waɗanda kuka yarda kuka zaɓa da ƙuri'o'inku. Kuma in Allah ya yarda, waɗannan ƙuri'o'in naku da kuka ba mu, wallahi ba za mu taɓa watsa muku ƙasa a idanu ba, insha Allahu. Ɓangaren culture, da ni da mataimaki na Aliyu Muhammad, wanda abokina ne, muna da bururruka akan matasanmu, mawaƙa da ƴan komedi da ƴan wasan gargajiya da ƴan kokowa da duka abun da aka ce culture da masu haraka artisanat, dukansu muna da burin mu ba matasa dama mu ga abun da za su iya yi, kuma da abun da mu da kanmu karan kanmu za mu iya kawo canji game da harakar culture nigérian. Shawaranku tana zoke kuma tana marhaba a kowane lokaci kuma a duk lokacin da muke da buƙatanta. Mun gode muku, mun gode muku, mun gode muku. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin wannan nauyin da kuka ɗora mana, da Allah ya sa kuka ɗora mana. Don saboda kafin wata 4 ko wata 5, lokacin da Ministère des Affaires étrangères na Niger, ministan harkokin waje, su fidda sanarwa na batun Ahcene, ban taɓa tunanin zani aji kandida ta ba, takarata a wannan kujerar ta harkar culture, al'adu et social da zamantakewa. Shine burinmu, social kinmu Na Niger, zamantakewanmu na tsakaninmu da hukuma, mu tsakaninmu da hukumar da muke zamna cikin ƙasar, da tsakaninmu da hukuma ta ƙasarmu, ambassade ce nan da aka fi sani da embassy. Mu ga an samu kyakkyawan ma'amala, an samu kyakkyawan hulɗa kamar ta ɗa da uba, kamar ta aboki da aboki, ba ta kamar kare da musa ba, wanda mun ka sha gani a shekaru da dama da sun ka wuce. Mun gode muku da wannan muka zo ƙarshen wannan jawabi. Allah ya taya mu riƙo. Mun gode. Salamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.